Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mitoci 41 da 49 ko a shafinmu na bbchausa.com. Ban saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya ƙara ƙaimi wajen shirinsa na ƙwace Gaza, inda yake cewa zai saye birnin. Shugaban ƙasar Ecuador mai ci na kan gaba a sakamakon zaɓen shugaban ƙasar. Gwamnan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya, Dr. Dauda Lawal Dare, ya ce zai yi sulhu da 'yan bindiga idan har sun miƙa wuya.
Ba wai an ce ba a sulhu ba, amma ko da za ka yi sulhu, ka yi shi akan gaskiya. Ai akwai da yawa waɗanda aka cutata masu. Ba wai kullum a dinga fifita 'yan ta'adda ba.
To muna ɗauke da ci gaban hirai. A jamhuriyar Nijar za a gudanar da babban taron shirin maido da demokuraɗiyya a ƙasar.
Za su taya su wanga zama na kwana 4 zuwa 5. In suka tahi taron, za su tsaye da abin da ya dace, kamar wani irin zama ne za a yi na riƙon ƙwarya, wani lokaci riƙon ƙwarya zai ɗauka, kuma ya za a tafiyar da abin.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabarinka. Shugaba Trump ya ƙara ƙaimi wajen shirin sa na ƙwace iko da Gaza tare da fitar da Falasɗinawa daga zirin, duk da suka da shirin nasa ke sha daga al'ummar duniya. Ya shaida manema labarai cewa yana son ya saye tare da mallakar Gaza domin tabbatar da cewa Hamas bata sake tasiri ba. Ya kuma bayyana cewa zai kula da Falasɗinawa tare da tabbatar da cewa sun yi rayuwa cikin aminci da kwanciyar hankali.
He said he wanted other Middle Eastern countries to be involved in developing parts of it.
Wakiliyar BBC ta ce ya ce kuma yana son sauran ƙasashen Larabawa da su shiga cikin sake gina wani ɓangare na Gazar. Donald Trump ya ce zai sanar da ƙarin wasu haraje-haraje kan abokan hulɗar kasuwancin Amurka nan da 'yan kwanaki masu zuwa.
Any steel coming into the United States is going to have a 25% tariff.
Ya ce za mu sanar da harajin kashi 25 kan duk wani nau'in ƙarfe da alminiyan da za a shigo da shi Amurka. Ya kuma bayyana cewa zai sanar da haraji kan duk ƙasar da ta wato take ansar haraji kan kayan da ake shigar mata daga Amurka. Inda ya ce idan za su caje mu, to su ma za su caje su. Ƙasar China dai ta sanar da harajin ramuwar gayya kan Amurka a wani mataki na mayar da martani kan matakin Trump na ƙara harajin kashi 10 cikin 100 kan duk wasu kaya da aka shigar da su Amurka daga China. Shugaban ƙasar Ecuador mai ci, Daniel Noboa, na kan gaba a sakamakon zaɓen shugaban ƙasar. Yayin da aka ƙirga kashi 30 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, ya samu kashi 45 na ƙuri'un. Hakan ya sanya ya shiga gaban abokin karawarsa mai sassaucin ra'ayi, Luisa Gonzalez. Za a dai sake zagaye na biyu na zaɓen idan har ba a samu wanda ya lashe fiye da rabin ƙuri'un da aka kaɗa ba. To labaran duniya na zo muku ne daga nan BBC. An fara gudanar da taron koli na ƙirƙirarriyar fasaha a birnin Paris domin haɗa kan shugabannin duniya da na kamfanonin fasaha don lalubo alfanun AI ga al'umma da gwamnatoci da kuma muhalli. Taron dai na zuwa ne makonni bayan wani sauyin da aka gani a masana'antar da ta wato da ta girgiza duniya, yayin da kamfanin DeepSeek na ƙasar China ya gabatar da ƙirƙirarriyar fasaha mai ƙarfi kuma mai rahusa, wanda ke nuna yatsa ga mamayar da Amurka ta yi a ɓangaren. Da yake jagorantar taron, shugaba Macron ya bayyana cewa masu zuba hannun jari za su zuba sama da dala Amurka biliyan 100 a ɓangaren ƙirƙirarriyar fasahar Faransa nan da shekaru masu zuwa.
Si on ne fait pas ce qu'on est en train de faire sur l'intelligence artificielle, ça touche toutes les vies.
Ya ce idan ba mu yi abin da ya dace da ƙirƙirarriyar fasaha ba wanda ya shafi dukkan al'amuran rayuwarmu, muka bar shi hannun wasu tsiraru, to nan gaba za a samu matsala. Shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro ya yi kira ga ministocinsa da sauran manyan jami'an gwamnatinsa da su sauka daga mukamansu domin ba shi damar sake samar da sabuwar majalisar zartarwa. Hakan na zuwa ne kwana guda bayan hargitsin da aka samu a wajen taron majalisar, inda wasu daga cikin ministocinsa suka kalubalanci wasu daga cikin sabbin naɗe-naɗen da shugaban ƙasar ya yi na baya-bayan nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump ya sake nanata aniyarsa ta mallake Gaza da kwashe Falasɗinawa daga yankin, duk da irin suka da kiraye-kirayen da yake sha kan wannan manufa tasa da bata samu karbuwa ba.
A wannan karan Trump ya faɗa wa 'yan jarida cewa ba shi da burin da ya wuce ya saya Gaza kuma ya mallake birnin da kuma tabbatar da cewa Hamas ba su sake komawa zirin ba. Ga dai Umaima Sani Abdulmumin da wannan rahoto.
Mr. Trump dai a koda yaushe yana sake nuna kwaɗayinsa a kan Gaza da kuma shirin ƙwace ikon tafiyar da wannan birni. Kuma a wannan lokaci abin da yake sake nanatawa kenan da kuma jaddada cewa shi zai kula da Falasɗinawa, zai ba su kulawar da za su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali da wanzuwa. A tattaunawarsa da 'yan jarida lokacin shiga cikin wani jirgi zuwa yankin New Orleans, ya ce a shirye yake ya saye Gaza kuma ya mallake ta.
Think of it as a big real estate site.
Ya ce ku yi tunani ko hango wannan wuri a matsayin katafaren rukunin gidaje kuma Amurka ce za ta mallake shi. Sannan sannu a hankali, babu gaggawa saboda ba gaggawa ake yi ba. Za mu inganta birnin, za mu kawo zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Babu batun yaƙi kuma wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya ya sha haifar da rikici, a yanzu kuma birnin ya ruguje, yanki ne da an lalata shi, amma mu za mu gyara, za mu share komai, sannan za mu sake gina shi kuma babu batun Hamas kuma. A lokacin wata muhawara da suka yi ta kafar talabijin gabanin zaɓe, shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya cicciki shirin Mr. Trump.
Ein Skandal, übrigens ein ganz furchtbarer.
Ya ce wannan wani irin badakala ce, wannan abu muna Allah wadai saboda ba alheri ba ne, musamman a wannan lokaci da ake cikin yarjejeniyar tsagaita wuta. Kowa ya shaida irin abubuwa da barnar da aka tafka a Gaza, kuma na tattauna da gwamnatin Masar da na Jordan da mutanen da suke nuna hakan ba mataki ba ne da za a lamunta. Ƙoƙari ne na share wata al'umma wanda ba za mu lamunta ba, kuma ya saba dokokin ƙasa da ƙasa.
Und gegen das Völkerrecht.
Shi dai Mr. Trump ko lokacin da aka tambaye shi cewa me yasa ƙasashen Larabawa ba su amince da shirinsa ba ko kuma batun karɓar 'yan gudun hijiran Falasɗinawa, sai ya amsa da cewa saboda ba su yi magana da shi ba ne har yanzu.
A gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. To gwamnan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya Dr. Dauda Lawal Dare ya ce zai iya yin sulhu da 'yan bindiga idan har sun ajiye makamansu. A hirarsa da BBC, Gwamna Dauda ya fara da yin bayani kan abin da ya shaida Bankin Duniya cewa suna samun nasara kan 'yan bindiga da suka addabi jihar. Ga dai ƙarin bayanin da yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Na sadu da jami'an World Bank. Mun tattauna da su bisa ga irin taimako da suke bayarwa jihohi daban-daban, wanda kuma dukanmu sun yi farin ciki bisa ga irin nasarori da suke gani ana samu ta wajen ilimi da kuma kiwon lafiya, kai har ma da tallafi da ake ba al'umma. A lokacin ne kuma na masu bayani akan cewa muna samun nasara sosai bisa ga abin da ya addabi Zamfara, wato matsalar tsaro. Sai dai mu ƙara gode ma Allah kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da shi.
Kamar waɗanne nasarori aka samu?
Ina tabbatar maka cewa an kashe 'yan ta'adda fiye da guda 50 ranar Juma'a a wani gari da ake ce ma Tunga Fulani, wajejen Zurmi da Shinkafi. Akwai manya-manyan kacalloli wanda a yanzu da haka sun tafi lahira. Wannan mutane wanda ake ce suna tare da Bello Turji, akwai wani Sani Mai Nasara, su Sani Black, akwai Kacalla Auta, Audu Gajere, Kabiru Jangeru, Ɗan Gajere da makamantansu, duk an hallaka su. Saboda haka wannan ba ƙaramin nasara ba ne a gare mu. Kuma kamar yadda nake faɗa, wannan abu ne wanda zai ci gaba da har sai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da su. Ko dai su aje makamansu ko kuma mu ba za mu bar su ba da ikon Allah.
To sai dai kuma har yanzu ana samun wannan matsala ta tsaro a wasu wurare irin su Maradun da Bukuyum.
Ko a Maradun ɗin an kashe 'yan ta'adda wa'anda suna da yawa. Wato abu ne wanda ka san mun samu wannan matsala kuma ba za a iya cewa a lokaci guda a kawo ƙarshen wannan abu ba. A'a, muna nan duk wasu wurare da ka san muna da matsaloli mun san da su, kuma muna nan muna shiri, kuma in Allah yadda da ikon Allah za mu ci nasara akan wannan 'yan ta'adda.
Wani zai tunanin kila ku koyi da tsarin sulhu da gwamnatin jihar Kaduna mai maƙwabtaka da ku take bi wajen shawo kan wannan matsala.
Ko kuma tsarin da wasu ƙungiyoyin Fulani makiyaya ke bayarwa cewa a yi sulhun nan wanda zai ƙunshi manoma da 'yan kasuwa da duk wani wanda wannan matsala ta yi wa illa ko ta shafa, domin a zauna a fahimci inda matsalar take a shawo kanta ɗungurungum.
Wato ba wai an ce ba a sulhu ba, amma ko da za ka yi sulhu ka yi shi akan gaskiya. Ai akwai da yawa wa'anda aka cutata masu, wasu an kashe iyayensu, wasu an kashe matansu, wasu an kashe 'ya'yansu da makamantansu. To in za a yi sulhu su ma sai a fito a ga cewa wa'annan mutane su kansu menene za a yi masu a sansa dukiyarsu. Ba wai kullum a dinga fifita 'yan ta'adda ba, wato ana magana cewa an fi son ka zama ɗan ta'adda kafin a zuwa lallashe ka. To ni ban yarda da wannan ba. In sulhu ma za a yi dole ne ba irin wai sulhun da suke yi da ba. Ku zo ku aje makamanku, in kun aje sai mu zauna mu yi magana.
Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare kenan. To yayin da ake batun sulhu da 'yan bindiga a jihar Zamfara, a Sokoto kuma zaman ɗaɗɗar ake yi a garin Rara a yankin ƙaramar hukumar Raba da ke jihar Sokoton. Tun bayan da 'yan bindiga suka kai hari cikin daren Lahadi, inda mazauna garin suka ce an kashe mutane tare da tafiya da mutum sama da 20. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce har yanzu bata tantance adadin waɗanda aka yi garkuwa da su ba. Ga dai rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar mazauna garin na Rara da ke yankin karamar hukumar Raba a jihar Sokoto sun ce 'yan bindigar dai sun kai musu hari ne bayan da suka mayar da hankali wajen yin sintirin da suka saba a duk dare don baiwa garin kariya daga 'yan bindigar. Wani mazaunin yankin dai ya ce ba su san cewar 'yan bindigar sun shiga garin ba sai bayan da suka ji tashin harbi, sai dai ko da suka zo 'yan bindigar sun tsere, sai dai sun tafi da gwamman mutane.
Sun shigo misalin ƙarfe 12:20 na dare, sun kashe mutum ɗaya, sannan sun halbi wani, yanzu haka na asibiti yana shan magani, sannan mutum 21 na suka tafi da su, da mata da yara.
Dama kuna fama da wannan matsalar ne?
Dama muna fama da ita kowane lokaci, kullum kewaye muke da gari. Sama da a taƙaice ana samun hidda mutum 500 da 'yan bijilantin mu da mutanen gari suna kewaye gari. To Allah da iko ne sai sun kalli inda wata kafa wadda can babu kowa, sai sun ka shigo ta nan.
To kamar jami'an tsaro fa an sanar da su lokacin da waɗannan mutanen sun ka shigo?
Jami'an tsaro an san da su, amma dai babu abin da sun kai, kuma babu wanda ya taho kama ɗauki.
Shi kuwa wannan mutumin cewa ya yi suna cikin fargaba tun bayan da 'yan bindigar suka kawo musu hari, inda ya nemi hukumomi a jihar da su kawo musu ɗauki.
Zaman ɗarɗar ake yi gaskiya, tunda babu irin jami'an tsaro da zaka gani kasancewa akwai tsaro, kuma wani lokacin akan ji an ce gasu sun wuce a bayan gari da sauransu. Dama jami'an tsaro ba wata namba ta su, sai 'yan banga ne suke da su, to kuma akwai matsalar network a garin gaskiya sosai. Muna buƙatar taimakon gaggawa.
DSP Ahmad Rufa'i shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Sokoto, ya kuma yi ƙarin bayani.
An samu barayin dajin gama 'yan wasu kabir sun zo sun kashe mutum ɗaya kuma sun jikita mutum ɗaya. Ga alƙalamin mu gaskiya ba mu samu tantaccen lambar da mutanen da aka ɗauka ba. Don shigo da suka suna halbe-halbe ya sa mutane sun watse sun shiga daji. Da jin wannan abu shi kwamishinan 'yan sanda bai kasa a gwiwa ba, ya tura musu ƙarin 'yan sanda daga nan headquarter don a je a taimaka ma wannan ƙauyen garin a gani ko Allah zai sa a samu waɗanda suka watse da waɗanda aka cewa ɗauka su.
Kamar suna cewa akwai ƙarancin jami'an tsaro a wannan wajen.
Ko ina akwai ƙarancin jami'an tsaro, sannan ba wai karanci akwai ba. Za a ga akwai dokar da mai girman kwamishina ma ya sanar cewa duk wanda a yankin nan ba a cewa a mishi transfer a ce shi daga wurin nan. Kar a samu short of manpower daga waɗannan wuraren. Amma duk inda Allah ya samu ka ji wani abu ya tashi, za ka ga kayan mun tura jami'an mu tsaro, mun tura reinforcement daga headquarter.
Jihar Sokoto na daga cikin jihohi a arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro, musamman 'yan bindiga, baya ga makotanta irin su Kebbi da Zamfara da Katsina. Duk da cewar hukumomi a Najeriya na cewar suna ci gaba da samun nasara kan 'yan bindiga a yankin, amma har kawo yanzu 'yan bindigar na ci gaba da kai hare-hare tare da ɗaukar mutane da halaka wasu. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a unguwar Rinjin Sambo da ke cikin birnin Sokoto, haka kuma lokacin yake a garin Konni na jamhuriyar Nijar. Rabi'a Kabirin ce ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, sojoji masu riƙe da ragaman mulki a ƙasar jamhuriyar Nijar sun kafa kwamiti da zai gudanar nan gaba a cikin shirin za mu kama ku ci gaban rahoton. To a jamhuriyar Nijar, sojoji masu riƙe da ragaman mulkin ƙasar sun kafa kwamitin da zai gudanar da babban tattaunawa, wato taron tattaunawa domin tsara dokoki kan tafiyar da ƙasa a lokacin mulkin su na riƙon ƙwarya. Ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke son su ji shine wa'adin da mulkin riƙon ƙwaryar sojojin zai ɗauka. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan babban muhawara ta ƙasa ita ce ta farko a irinta da za ta duba wa'adin da zai kasance ga sojojin ƙasar a matsayin lokacin mulkin riƙon ƙwarya. Kuma ita ce ta farko da sojojin suka kira 'yan ƙasa da a yi domin tsara yadda za a dasa wasu daga cikin shika-shikan mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar. Tun bayan sauke shugaban Muhammadu Bazoum daga kan kujerar mulkin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a shekara ta 2023. Abdu Dannaito shine shugaban ƙungiyar fararen hula ta Kodaye a faɗin jihar Katsina Maradi. Ya muni ƙarin bayani game da wannan taro.
Kowace jiha an ce mutum 31 za su zuwa wajen wannan taro, kuma in sun je taro daman kahin su je daga kowace jiha an ɗauki mutum biyu. Waɗannan mutane biyu su ne wanda aka ɗauki firizidan da rapporteur. Sun jima suna aiki. Aikin da suka yi ne suka tsaye da wannan lokaci, suka tsaye da yawan jama'a da za a tura shine aka turo, kuma muna sa ran waɗannan da za su taya su wanga zama na kwana 4 zuwa 5, muna ganin alamar kaman in suka tahi taron za su tsaye da abin da ya dace, kaman wani irin zama ne za a yi na riƙon ƙwarya, wani lokaci riƙon ƙwarya zai ɗauka, kuma ya za a tafiyar da abin. Haka muke fatan, muke ganin kamar aikin da ya rage ne wanda ya kamata a ce an yi shi.
To kowace irin ƙwarewa ce ke ƙunshe ga mambobi da za su halarta wannan kwamitin? Sai ya ce.
Waɗancan wanda suka je suka yi wannan aiki na mutum biyu kowace jiha sun tsatsara abubuwan, kuma muna sa ran duk wanda za a turawa ya wajen wannan taro wanda ya san wani abu ne daga cikin jiha shi, wanda kuma yake iya hidda sihe daga wuta ne, kamar wanda yake iya zuwa ya magana da sunan jiha shi, kuma ya san matsalolin da suka shahi jiha shi, kuma ya san ya ne kamata a tahiyar da aikin don komi ya tafi daidai, saboda ana yin mulki don jama'a ne.
Da na tambaye shi abin da 'yan ƙasa ke jira daga wannan kwamiti, ga amsar da ya bani kamar haka.
Muna sa ran wannan dai taro da za a yi daga cikin wanda ya tafi yana iya magana, yana iya kawo gyaran da ya kamata. To kuma babban abin da muke gani, muna sa ran in aka tahi za a yi bayani na ƙasa, menene daɗinta, menene rashin daɗinta, ya ne ya kamata a ta da aikuna wanda kowa zai samu wadata, yadda kowa zai jin abin da ake jira, saboda yau da wata 17 da soja suke mulki kenan, abin da mutane suke jira ya kamata in suka je su yi tanadi, su tsaye da abubuwa waɗanda suka dace yadda al'umma kowa zai jin daɗi.
Abin da dai 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke son wannan kwamiti ya fito da shi daga zauren taron ƙarara a fayyace yake. Zuwa yanzu dai kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar na da ƙwarin gwiwa cewa waɗanda ke cikin wannan kwamiti ba 'yan amsa shatan gwamnatin sojojin ƙasar ba ne. To sai dai kuma lokaci ne zai tabbatar da haka a nan gaba game da aikin da za su gabatarwa da kuma abin da 'yan ƙasar suke jiran su gani. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To sabbin bayanai daga asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF sun nuna cewa akalla yara miliyan 30 ba sa zuwa makaranta a Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka. A wannan makon BBC ta kaddamar da wani shirin bayar da lambar yabo kan harshen Larabci wanda ke nufin koyarwa don taimakawa matasa a yankin domin su ci gaba da cin gajiyar ilimi. Ga fassarar rahoton Hanan Razik.
Maza da mata da yara ƙanana suna bi kan titunan Gaza da ƙura ta turbuɗe su, suna ɗauke da tulin kaya a bayansu. Bayan shafe kusan watanni 18 na yaƙin sojin Isra'ila a Gaza sakamakon hare-haren Hamas na ranar 7 ga watan Oktoba, kashi 90 na mazauna yankin miliyan 2 sun rasa matsugunansu a cikin gida. Amma waɗannan Gazawa sun koma yankin na Gaza tare da shaida ɗan abin da ya rage na baraguzan gidajensu. Tarek mai shekaru 10 yana wasa ne tare da abokansa kusa da tarkacen abin da ya rage na tsohuwar makarantarsu.
This is my school, now in ruins.
Gashi idan kuna buƙata, wannan makaranta ta ce, yanzu ta lalace, bangonta ne kawai ya rage a tsaye. An lalata komai, babu abin da ya rage mana.
Waɗannan yaran kaɗan ne daga cikin kusan yara 650,000 a Gaza waɗanda ba su da damar zuwa makarantar boko. Salim Uwais shine kakakin asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, UNICEF.
Thousands of children. All that is affecting their ability to go to school.
A Gaza a cikin shekarar da ta gabata kaɗai, a shekara ta farko ta wannan yaƙi, sama da yara 600,000 ne aka raba da makaranta, wanda ba su samu ilimi ba. Ƙari akan haka, a farkon sabon shekara akwai yara 40,000. Don haka muna ganin yadda rikice-rikice da rashin tsaro da sauran fitintunu suka shigo ciki sun haifar da mummunan illa ga ilimin yara.
ستحتاجان إلى إجراء بعض الحسابات.
Wannan wani lokaci ne na rikici da ba a taɓa ganin irinsa ba a ƙasashen Larabawa. A cewar UNICEF, akalla ɗalibai miliyan 30 ne ke fama da matsalolin ilimi a Gabas ta Tsakiya da arewacin Afirka. Fiye da rabin su suna ƙasar Sudan. Kusan shekaru 2 kenan da rikicin ƙasar Sudan ya ɓarke tsakanin sojoji dakarun sa kai da RSF. Miliyoyin mutane har yanzu suna zaune a sansanonin 'yan gudun hijira. Ɗan darasin da suke ɗauka na samuwa ne kaɗai da wasu dabaru a gidajensu. Ita ce hanya ɗaya tilo da ta rage musu a yanzu. Saffa'u, 'yar shekaru 14, tana taimakawa ƙawayenta da ke a sansanin koyon harshen Larabci. Ta rasa makarantarsu, amma wannan bai lalata burinta na zama likitan fiɗa ba.
Bodies were scattered everywhere.
Na ga gawarwaki da jini da yawa a warwatse, kuma hakan ne ya zaburar da ni domin na taimakawa wasu. Na kasance ina mafarkin zama likitan fiɗa. Na yanke ƙauna game da sha'awar zama likita, amma sai na tunasar da kaina cewa yanzu ina so in zama likitan zuciya.
Ɗaliban Sudan miliyan 16,500,000 ba sa zuwa makaranta a yanzu. A wata hira ta musamman da BBC, ministan ilimi na Sudan Ahmad Khalifa ya ce babu wata jiha da ta tsira daga wannan barna.
Babu jihar da ta tsira. Sudan na da kusan makarantun gwamnati 15,000, inda kashi 60 zuwa 70 suka lalace, ko da a cikin jihohi masu aminci. 'Yan bindiga sun lalata makarantun, akwai buƙatar sake gina makarantu cikin gaggawa a Sudan.
BBC ta fara wani sabon shiri na ilmantarwa da aka tsara musamman ga ɗaliban da ke jin harshen Larabci. Shirin na mako-mako mai suna DARS zai koyar da Ingilishi da lissafi da kimiyya da duba lafiyar kwakwalwar yaran da ba su samu gatan zuwa makaranta ba domin samun ilimi.
To a gaishe da Umar Shehu 'yan Liman da fassarar rahoton Hanar Razik. To idan muka sake koma Najeriya ko yayin da wasu ke neman matsuguni sakamakon rikicin Boko Haram a jihar Borno, wasu al'ummar jihar ne ke kukan cewa gwamnati ta rusa gidajensu da suka shafe shekaru suna rayuwa a ciki. Sai dai gwamnatin jihar ta Borno ta ce gine-ginen da ta rushe a filin jirgin saman jihar na Muhammadu Buhari an gina su ne ba bisa ka'ida ba. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Wasu daga cikin al'ummar da ke zaune a kusa da filin jirgin saman na Muhammadu Buhari da ke Maiduguri, babban birnin jihar ta Borno, sun ce wajen da gwamnatin ta rusa musu sun mallake su ne ta sahihiyar hanya, kuma ya binciken da suka yi akwai takardu da ke nuni da cewar gwamnati ce ta raba filayen. Ga dai ƙarin bayanin da wani daga cikinsu ya yi min.
Dan ni da makwabci na muka je muka same su. Muka ce da gashi nan ga iyalanmu muna zama a cikin gidan nan. Ya za rushe ne? Sai suka ce a'a, yanzu za mu ba ku notice ku cire kayan ku. Notice na kwana nawa? Suka ce a'a, mu dai gashi nan notice ga takardan, ku faɗi sunan ku a rubuta immediately, kawai ku je ku cire kayan.
Amma su wannan guri da ka ce an tashe ku, shin mallakin wane ne?
Mun siya fili a hannun mutum ne. Ni kamar ni na siya fili na tun 2019. Da muka zo 2020, baran manta ba, management din airport a yan land ka zo suka sa drums. Yanzu haka drums na duk wanda ya zo akwai drums na akwai a jikin wayan nan, drums ya kai sama da 50 suka sa. Suka ce wannan iyaka shine iyakan filin airport.
Shin ba ku yi la'akari da cewa filin na filin jirgin ba ne ba kuka yadda aka yi wannan, kuma gashi an zo za a aikin faɗaɗawar?
Mu mun je mun yi applying for subdivision dan grant ne babba guda ɗaya na wannan filayen nan duka. Ka turo mana mutane daga Bogizan suka zo suka yi mana geomapping, akwai quantity surveying ɗinsu. Mu a yi compensation ɗinmu.
Shi ko wannan mutumin cewa ya suna cikin damuwa tun bayan da aka rushe masa nasa gidan, inda ya nemi gwamnati ta kawo musu ɗauki.
Mun ɗau tsawon shekara 8 muna wannan ginin, ba wanda ya taɓa zuwa ya ce mana gashi wannan wajen gwamnati ne. Kawai dare ɗaya aka zo aka rubuta mana cewa wannan airport buffer zone ne, za a yi demolition gida.
To yanzu ku me kuke so a yi muku?
Wa a biya diya. Shine abin da muke roƙo a wajen gwamnati. Kaga ai gwamnati ya wuce ƙarfin ka zo ka ce za ka yi rikici da ita ko wani abu.
Farfesa Usman ta shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar ta Borno, ya kuma mayar da martani.
An riga an biya masu fili na diya tun shekara 1976 lokacin da aka gina wannan airport. An yi katange kilomita 1 da wajen rabi bayan airport din, wajen runway din, kar mutane su yi gini. Shi ma an biya su. Yanzu shekaru shekara shekaru kusan 50 kenan an sanar da mutane ba iyaka, mutane ne dai kawai a cikin rashin jinsu suka je suka yi gini a wurin.
Amma su suna cewa filin jirgin ya nuna musu iyakar wanda yake mallakinsa ne, kuma sannan filayen gwamnati ce ta ba da su kwa, saboda akwai takarda da shaidu da suka ce to gwamnati ce ta ba wasu.
Ba gaskiya ba ne, gwamnati ba za ta taba sayar da filin da gwamnati ta riga ta kayyade cewa na filin airport ne. Kuma ba wanda ya ba su takardar gwamnati, bincike mu ya nuna cewa takardar bayan fage ne irin na masu anguwanni da sauransu shine.
Abin jira dai a gani shine matakin da gwamnatin za ta ɗauka wajen tallafa waɗanda rusau ɗin ya ritsa da su, ganin irin mawuyacin halin da suka ce hakan ya jefa su. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Yau wasa ɗaya za a buga FA Cup zagaye na huɗu tsakanin Doncaster wadda take ta hukun teburi a gasar League One da Crystal Palace mai taka leda a Premier League wadda take ta 12n teburi. Jiya wasa uku aka kai ruwa rana, inda Wolverhampton ta doke Blackburn 2-1 ta kai zagaye na biyar. Aston Villa ta doke Tottenham da ci 2-1, kenan an fitar da fararen balbelu daga kofi biyu cikin kwana 3. Bayan da Liverpool ta yi nasara akan takara ba kwab ranar Alhamis. Ita kuwa Plymouth wadda take ta ƙarshen teburi a Championship ta yi waje da Liverpool da cin ɗaya mai ban haushi a jiyan. Tun farko Liverpool ta yi fatan lashe kofi huɗu a bana, yanzu ta rasa yafe. Saura Carabao Cup da za ta fuskanci Newcastle a Wembley nan gaba. Sai dai tana ta ɗaya teburin Premier League da tazaran maki 6 da kwanton wasa. Ta kuma kai zagaye na biyu kai tsaye a Champions League.
Mai magana Ma'azu Kabiru Ciguminka daga Alaba International Market ke jihar Lagos a tarayyar Najeriya, magoyi ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, duniya ƙwallon ƙafa jami'ar football. Yanzu dai ta tabbata ana ci gaba da share Manchester United hanyar ɗaukar FA Cup back to back. Duba da irin da muka ga an ka fara yin waje da manya-manyan giwaye irin Chelsea ta fice, ga kuma Liverpool. Ni na wasu a ce ni an kawo Liverpool a bara ma ta ƙofar gidansa na bi na wuce, sai da na bi ta kansu. Kana je ɗauki gasar na canye Manchester City ƙarshe wasan ƙarshe.
Kawo yanzu an samu ƙungiya 14 da ta kai zagayen 'yan 16 hadda masu buga Premier League. Da yara da Manchester City da Newcastle da Bournemouth da Fulham da Brighton da Wolverhampton da Ipswich da Aston Villa da kuma Manchester United mai riƙe da kofin. Sauran sun hada da masu fafata a Championship kamar Burnley da Millwall da Preston da Cardiff da kuma Plymouth. Barcelona ta ci gaba da zama ta ukun teburi da maki 48 bayan da ta je ta doke Sabiya da cin 4-1. Sai dai Barcelona ta karasa fafata da 'yan ƙwallo 10 a cikin fili sakamakon da aka baiwa Fermin Lopez Jankati. Real Madrid ce ta ɗaya da maki 50 da tazaran maki ɗaya tsakaninta da Atletico Madrid ta biyu a teburin babbar gasar ta maula ta Spaniya ta kakan nan.
To a gaishe da Muhammad Abdu da labarin wasanni. Sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. Za kuma ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta ƙarin wasu labarin wasannin. Akwai kuma mecece makomar Hezbollah bayan illar da aka yi mata, sannan kuma mecece lalurar tsananin rashin mai da hankali ta ADHD.
Wadda mata suka fi fama da ita. Babban labarin da ke shafin namu na cewa zan yi sulhu da 'yan bindiga idan sun miƙa wuya, in ji Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara. Akwai ɓangare na bidiyo da za ku samu inda za ku samu wasan gargajiyar Bahaushe da ke siffanta yaƙi da jarumta, wato langa. Sai kuma kusan malaman ku tare da Sheikh Sabo Ibrahim, akwai kuma daga bakin mai ita tare da Mudassir Haladu Dal. To da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci a madadin Humaima Sani Abdulmumin wadda ta haɗa shirin da kuma Ahmed Wakili wanda ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'a Kabarinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai nan da mintuna 30 insha Allah za mu sake kasancewa tare da ku a cikin shirin hantsi.